Muna kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, in dai yana so ya nasara 2027 a arewa maso yamma, to a gaggauta cire wannan yarinyar daga cikin shugabancin nan na wannan ma'aikata. Na zo ne raina a ɓace game da abin da na ga yana faruwa a ƙasa dangane da harkar mu ta jam'iyyar APC. Na ga wata mata a gidan tsohon gwamna da aka zo aka bata wani mukami a wata hukuma da aka ƙirƙiro domin ci gaban arewa, musamman arewa ta yamma. Sanda aka ƙirƙiro jam'iyyar nan muna ta murna, mun ga an kawo ci gaba, saboda wasu ɓangarorin a Najeriya sun daɗe da irin wannan hukumar. Kamar irin su Niger Delta Development sun daɗe da irin wannan ma'aikata, ko mun ga abubuwan da ta amfanar da yankinsu. Sanda aka ƙirƙiro wannan hukuma a arewa maso yamma, mun yi farin ciki, mun yi murna ganin ce an kawo ci gaba, mutane za su samu sassaucin rayuwa, za a shiga lungu da saƙo wajen gabatarwa da mutane ayyukan ci gaba. Kwatsam rana a tsaka sai muka ji wannan shugaban jam'iyyar tamu na APC, tsohon gwamnan jihar Kano, ka zo Ganduje, ka zo ka ɗau ƴarka ka ba da sunanta a ba ta wai darakta a cikin wannan tsarin, bayan bata san ko ina cikin jihar Kano ba, lungu da saƙo na jihar Kano ga mutane nan 'yan jam'iyyar APC, 'yan gwagwarmaya da suka sha wahala, suka yi takara tun daga takarar gwamna, takarar sanata, takarar rep, takarar ɗan majalisar jiha, takarar ciyaman, takarar kansila, duk suka faɗi, kuma suna tare da al'ummar su. Ba wanda ya cancanta a ɗauko shi a bashi mukamin kenan. Kuma yanzu da aka bata mukamin nan, an bata mukamin ne bar aikata gaba ɗaya an kirkiro ta ne saboda mutane su samu sassauci. Amma an zo yanzu wani abin takaici ya faru a jihar Kano na Rusau, a wani gari ne mun zakara, da ita da kai shugaban jam'iyya ba wanda ya jajanta wa al'ummar jihar Kano, ba wanda ya jajanta wa al'ummar garin nan, ko a rubuce baka bayar ba. Ita in haka ne, tunda zaki wakilci arewa maso yamma, sai ki taso ki zo garin, ki zo ki musu jaje. Amma saboda rashin cancanta ba za ta iya ba, an zo an ɗau mukami an bata. Ga mutane nan da suka cancanta, 'yan jam'iyya waɗanda suka yi jam'iyya takara tun daga kan gwamna zuwa ɗan majalisar tarayya, zuwa sanata, zuwa ɗan majalisar jiha, zuwa ciyamomi na ƙananan hukumomi, ga tsofaffin ciyamomi nan, ga kansiloli nan, ga tsofaffin kansiloli nan, ga woman leaders na mazaɓu 484, zaka gansu mata ne jajirtattu, su bi gidan wancan, su bi gidan wancan, suna so sai an kai ga nasara ga zaɓe. Ga woman leader na portfolio kalma. Kuma a ka'ida kamata ya ce malam duk zuri'ar da ɗan cikin zuri'an nan ya gwamna ko shekara 4 ce an sallama wannan zuri'a. Balle kai da ka shekara 8 kana gwamna, kamata ya duk mutumin da ya shekara 8 yana gwamna gaba ɗaya kamata ya ce an sallami zuri'arsa, ba wani mutum a zuri'arsa da yake buƙata a zo a kawo shi wata kujera. Balle kai kai shekara 8 kana shugaban jam'iyya, ka zo kuma a ce ƴarka wannan ɗanka yana waccan ma'aikatar, wannan ƴar taka tana waccan Ministry of Health, wannan ta zo an ƙara bata nan gurin. Shauran mu 'yan jam'iyya ya kake so da mu? Ya kake so ai ko so kake jam'iyyar ta faɗuwa zaɓe? To wannan tsarin da aka ɗauko tsari ne na faɗuwa zaɓe a 2027. Har yanzu ina nan akan bakana na sai ya sauka daga shugabancin jam'iyya, saboda mu jam'iyyar APC ita ce a gaban mu. Dole sai ya sauka da kan jam'iyyar nan saboda muna so Bola Tinubu ya nasara a 2027 a zaɓe mai zuwa. Amma idan wannan mutum ya ci gaba da tafiya a shugabancin jam'iyyar nan, to jam'iyyar ta mutu. Saboda yanzu jam'iyyar nan ko a jihar Kano ka ɗauke ta, ba za mu da riwaya ta wanda hudun nan wajen ba za ka je ka nuna ofis ɗin jam'iyya, ko ofis ɗin jam'iyya ba sa iya biya wa mutane haya. Local government 44 gaba ɗaya waɗanda suke da ofis ɗin jam'iyya ƴan ƙalilan ne. Yanzu duk in ka tafi local government na ƙauyuka nan, ina ofis ɗin jam'iyya yake? Babu shi. Kuma a wannan gaba ma nake so shugaban jam'iyya ka zo ka gaya mana nawa ka gada a lalitar jam'iyyar APC ta ƙasa a wajen Abdullahi Adamu, kuma yanzu shaura nawa ya rage, kuma ka zo ka gaya mana me kai da su. Ai wallahi Sanata Barau bai kyauta mana ba. Har ga Allah mu yan jam'iyyar APC na jihar Kano, Sanata Barau a wannan gaba ba mu ji daɗi ba, ba mu ji daɗin abin da kai mana ba. Bai kamata wannan sunan ya zo gaban ka ka bar shi ya wuce ba, da sai ka kirawo shi ka gaya masa gaskiya. In magana ake ta yaya, kai ba ka da yaya, ko shauran mutane manyan da suke jihar Kano, ko shauran manyan da suke arewacin Najeriya, ba fa da wannan ma'aikatan fa ba ta jihar Kano bace ita kadai, ta arewacin Najeriya ce, ta arewa maso yamma ce ta Najeriya. To duk shauran su shauran mutane da suke shauran jihohi ba su da yaya. Muna kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, in dai yana so ya nasara 2027 A arewa maso yamma. To a gaggauta cire wannan yarinyar daga cikin shugabancin nan na wannan ma'aikatar, a nemo wanda ya cancanta, ko a jihar Kano, ko a jihar Kaduna, ko a jihar Zamfara, ko a jihar Katsina, ko a jihar Jigawa, wanda ya san koken al'umma, wanda zai kula da al'umma, kada har.